Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokacin inda za ku gan mu a gurguje da mai gayya mai aiki, wato ciyaman na gidan damben jihar Katsina, Alhaji Aminu na Ɗan Auta, inda za mu so mu ji muke tafe da Alhaji Aminu na Ɗan Auta. Ciyaman, muna ma barka da warhaka.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki mai kowa mai komi. To, jama'a na duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam. To ciyaman, za mu so dai mu ji ya damben jihar Katsina ke tafiya yanzu.
A to, alhamdulillah.
Ina aka kwana, ina aka tashi?
Gaskiya ne, ai mun gode ma Allah. To, godiya mu ga Allah, al'ummar duniya da na cikin ƙasa Najeriya da sauran maƙwabtanmu, musamman cikin gida jihar Katsina, suna yabawa da irin ƙoƙarin da ake yi, kuma ana nishaɗantar da mutane, kuma ba a bar jihar Katsina a baya ba. Babu abin da za mu ce sai dai mu ce mun gode wa Allah.
To ciyaman, game da damben gasa da ake fafatawa a jihar Katsina, mun ga ka zo da wani sabon salo wanda kusan in ce an ɗauki tsawon kwanaki kullum kana sa gasa, kullum kana sa gasa, wannan ya zo wannan. Ya ciyaman, wani irin ƙwarin gwiwa ke gare ka a wannan gasa da kake sanyawa yanzu haka a jihar Katsina?
Ta alhamdulillah, ai ka san na yi magana na ce muku insha Allahu daga ƙaramar sallah zuwa babbar sallah za mu iya kashe kuɗi kimanin naira miliyan 6, wanda bara mun kashe miliyan 3, muke tunanin ya za a yi bana kuma mu ɗan ɓadda kamar 6 miliyan. To shi ne wanda za ka ga mukan sa 200, 200, 200, 200, ɗari ɗari, wane da wane. To har yanzu mu muna cikin ba da goron sallah, muna cikin hidindimun sallah. Saboda mun yi ma 'yan kallo alƙawari cewa in Allah ya so ya yarda za mu yi dambe kamar na kimanin wata ɗaya muna sa wani abu. So shi ne ka ga yau mu jefa wannan, gobe mu jefa ma wannan, jibi mu jefa ma wannan, gata mu jefa ma wannan. So kaga kamar yau kaga damben da za mu kwana da shi shine tsakanin Bahagon Ali Kansila babba da Dogon Messi. Shine damben da za mu yi gobe idan Allah ya raya mu
Ko me ya ja hankalin ciyaman aka sa wannan gagarumin dambe da za a fafata gobe idan Allah ya kai mu?
To ai duba da yanayin abin da 'yan kallo ke so ne. Tunda za ga ai Dogo na cewa a kawo 'yan dambe, a kawo mai 'yan dambe. To insha Allahu abokanan damben shi ƙalli aƙalla yanzu yana da guda uku, wanda biyu suna kan hanya, ɗaya biyu sun sauka a jihar Katsina. Yanzu kaga Bahagon Rambo yana kan hanya. Ko Silaye in Allah ya yarda gobe zai taso ya zo. Sannan Sangon in Allah ya kai mu gobe zai zo. Duba da ka san mu duk ɗan damben da zaka ji mun ambata, sai mun tabbatar da mun shirya kwantar da shi mun ba mu abu.
To alhamdulillahi ciyaman, na ji ka yi magana Sangwam. Shin Sangwam yana da contract da jihar Katsina ne ko dai dama ainihin contract ɗin shi na jihar Nasarawa ne? Saboda duk duniya ta shaida yau ta gan shi a jihar Nasarawa, amma kuma ka yi magana zai zo Katsina.
Eh, of course mu muke da contract da Sangon. Kuma bai je damben ba sai da sanin mu. Kuma sai da aka roƙe mu. Da ba za mu bashi ba, za mu bari ba. Saboda amma kowa ke mutum mutane ne shi. Sannan shi mai gidan damben Nasarawan a da kowa ya san muna da kyakkyawar alaƙa da shi a da. Amma yanzu ya sauka layin da za mu rabu da shi, zai tashi hidima mu tamu.
To ko me yasa ciyaman ya ce haka?
Ai duk mutumin da ke da ƙarancin amana, ni ba zan iya hulɗa da shi ba. Ina da kirki, ina da mutunci, amma ban son cin amana, ban so a ci tau.
Wannan gaskiya ne.
Shi yasa nake riƙe mutunci na, in riƙe darajata. In dambe juyi ne, zai taru ka aje 'yan damben da duniya ke so. Zai taru kuma kana da 'yan aljannu ma za a bar ma. Wata rana ko za a bar ma 'yan matasa. Kuma shi mai gidan damben jihar Nasarawa, tun da na san shi ya sani ni nake mai alfarma, ni bai taɓa mun alfarma ba. Ba zan manta ba, duk abin da kaga muna yi mai, muna yi ne kawai saboda tare da kuma kima da yake da ita wurina da mutunta a wancan lokacin kafin yanzu. Ko akan zuwan Sangon Nasarawa, ai an samu matsaloli da dama. Ni ya kirawo ni, ya ce mani ni shi ya forcing a lokacin da ya matsa mana, ya ce yana son Sangon da Allah da Annabi a bashi dambe. Na gaya mashi ana damben sallah. Duk wanda ya ɗauki kuɗi ya tura ɗan dambe, shi ma yana so ya gyara gidan shi.
Wannan gaskiya.
Dukkan mu kowa so yake gidansa ya gyaru. Shi yasa muka cire kuɗi masu nauyi mu ba wa ɗan dambe. Ya biya buƙatun shi, ya uzurrukan shi, ya taimaki kan shi, mu ma ya kawo ya mana sana'a mu ƙaru. A lokacin ya roƙe ni Sangon, na ce mai bari Sangon ya zo Katsina. In ya zo in Allah da zan bashi, ya sani. Duk Najeriya ba mai alfarmar da nake mai a 'yan dambe.
Da kanku a Ramos kun san lokacin da yake zuwa ya kawo mota, mu bashi sakwara, mu bashi garkuwan dutse, mu bashi bago mai takwasara, mu bashi yan magi.
Wannan gaskiya.
Duk ɗan damben da yake a Najeriya, babu gidan damben da zai kawo mota ya ɗebi 'yan dambe irina. Sannan kuma ni zai sa ara mai kuɗi in ba ɗan dambe ya hau mota, bai iya biya na. Yanzu haka ina bin shi kuɗi. Kuɗin da Sangon da Dogon Isa suka je ajan Bago Ali Kawoji a Nasarawa, har yanzu bai biya ni ba.
Nasarawa.
Ka ji ɗaya kenan? Sannan na taɓa tura masu Junior Ramadan kuɗi, ya hana su su taho, ya sa na yi waste money ɗina a can. Sannan na taɓa tura ma Buhari da Manu kuɗi, wanda shi ya sa in tura masu kuɗin, suna wani gidan dambe, ya matsa in tura masu, sai da na ba su kuɗi na kuma ya kira su suka je wurin, kuma ya san da haka, kuma ya riƙe man kuɗi bai bani ba. Akan zuwan Sangon Maraba, ya roƙe mu, muka ce bari Sangon ya zo Katsina, saboda mu muka contract da shi. In na so na ga dama, duk zagaye-zagayen ka kai mai gidan dambe, in na contract da yaro na san ina da kuɗi wurin shi, in ka ɗauke shi, to ina da hanyar da in na so ba zai damban ba, saboda akwai dokan mu ta masu gidajen damben, rules and regulation da muka zanna muka yi. Sannan kuma akwai ita hukunci kotun Najeriya, akwai 'yan sanda da kowa. In ne contract da mutum ka bankara shi je wurinka da tsaya, in na ga dama sai in ƙara ka, mu ce mu zanna buɗe take, baka isa maka wasa ba. A lokacin da ka ga na bar Sangon, da ban yi niyyar bari ba, ai ya kira ni, na ce mai kai haƙuri, in ya zo ya je wurinka. Sai ya ba fasin ɗin mu ya bi wata hanya, ya je tura kuɗi, yana ganin kamar ko akwai wani da ke wurin shi mai bashi yan shawarwari. Da magana ta koma garin su, bari in ga maka, duk cikin garin Kawoji, ko haihuwa ta aka yi a Kawoji, iya mutuntawar da zan samu kenan a wurin mutanen Kawoji, da limamansu da magaddansu, masu gari da attajiransu, suna ganin girmana, ina ganin girmansu, kuma suna mutunta ni. Sannan na ɗaga waya na kirawo su, kuma suka ce Sangon bai zuwa Maraba sai ya zo Katsina. Da yadda ta ya sa Tambuwal ya kirawo ni, ya bani haƙuri, ya roƙe ni, ya ce duk laifin da ake an yi maka kuma an ci amana ka, ni ke roƙo on behalf ni, dan ni ɓanɓare bai da ƙimar da zai iya roƙo na. Mutuncin shi ya zube wuri na tun da ya da mutunci ne. Duk wanda ka san ya da mutunci ne, ina ai shekara 10 muna faɗa da shi. Duk wanda ka san yana da daraja ya da ta wuri na, ban ganin girma wanda bai ganin girma na. Yadda ka ji na huɗi ma ba bani tsoron mai gundumi bare mai doka, har gobe haka nake. Ka gane? Tambuwal ya roƙe ni, aka yi wasu a girma, ya sanar da Goje, ya sanar da Mamman Bashar ɗan Liti da kowa. In yi haƙuri. Ba wai an ce in yi dole ba, amma in ina da iko. Sangon in ya je dambe ranar Lahadi, in Allah da ranar Litinin zai tafi a ƙungiyanci. To sai yanzu ake gaya min wai yana wata sanarwar banza, wai Dogon Messi da Sangon za su mai dambe, ko ma wa ya sa masu kuɗin, to sai dai in hito Katsina ya kawo su a yi damben. Wannan wasa da ya haɗi ƙarya yake. A contract ba ƙarya ba ne. Ina da contract da Dogon Messi na wata 2, kuma baya bi na bashi, na biya shi kuɗi ne duka. Ina da evidence da shaidu da receipt da kuma ɗan jarida da nasa ya yi hira, mun kai hira. Dogon Messi baya bi na ko naira. Ya rage gare ni in na ga zan iya ma wani alhorma ya ta yi mai dambe. To ba dalilin da zan ma alhorma ɗan dambe ya ma wannan satin, kuma ka ƙara cewa wai kuma ya zo ya ma wani sati. In kana so kai kwantar da shi tun cikin azumi. Bai faruwa na in ɗan damben da na ba kuɗi nake da kwantar da shi, shine zan iya magana a kan shi. Eh, amma in ban ba ɗan dambe kuɗi ba, ina ruwana da shi? To ni dan ba zai ma amfani ba, zan taban ma kai ka je ma amfani.
A taƙaice, ciyaman, wani kira ka kake ga ku wannan haɗaɗɗiyar ƙungiya ta ku ta masu gidajen dambe kan irin wannan matsaltsalu da suke faruwa?
To alhamdulillahi, mu daman ka san ala kulli halin ba a taɓa sa doka ba aka ce maka mu muka yi rashin gaskiya. In doka aka sa kowace iri ce, ni zan bi ta. Don na san Allah da ni ba zai tuntuɓe ba, amma za a yi mana tuntuɓe a ciki. Ka gane? Sannan akwai wanda ke ta ƙoƙari ashe kullum ya bugo mai ya ce mai gidan dambe na wuri kaza munafiki ne, mai gidan dambe na wuri kaza munafiki ne, ashe shine munafikin, ni ban sani ba. Sannan duk wani hulɗa da muka yi da wasu, shi ke forcing shi wannan da yake contacting in ɓata da wani, in ɓata da wani, in ɓata da wani. Har a bani shawara ma in against ita ƙungiyar. To mun gane gaskiya, kuma ba za mu yi against ƙungiyar ba. Kuma muna nan da tsarin mu, duk wanda ka san ina da contract da shi, ni na yarda da doka da oda, ba zan ba da ba. In na ga to yanzu Ali Zuma ya roƙe ni wa.
Kai ba na baka wannan satin ba, Sangon an yi alwarma ja ma dambe? To Ali Zuma ba mutum ba ne?
Mutum ne shi ma.
In ya roƙe ni sai an hana shi, ko kuma ni ina so mun dambe a wannan ranar wa. Kuɗin mu muke biya mu jinga da ɗan dambe. Dan kada mu tsaya raɓe-raɓe. Na ba wa ɓaɓɓarewa 'yan dambe ba adadi, amma akwai abu biyu na taɓa roƙo alhorma 'yan dambe wurin shi ƙwaya biyu. Bai taɓa ma alhorma ɗan dambe ba. Kuma har in koma ga Allah ba zan manta wannan ba. Na taɓa roƙo a yi kullum wurin shi, ya hana ni a yi kullum.
Gaskiya ne.
Yana da contract da shi. Na taɓa roƙo ya bani autan na Aisha, ya hana ni autan na Aisha. Amma duk wannan da ya mani ban yi fushi ba. Sai wannan. Kuma wannan ina sanar da ita haɗaɗɗiyar ƙungiyarmu, kuma ina sanar da duk manya-manya da ke kallon na tsakanin baristoci da alƙalai da manya-manyan 'yan sanda na ƙasa. Ni ban yadda ba, kuma Sangon ba zai damba ranar Lahadi ba. Saboda ni na bashi kuɗi na dan in ƙaru na bashi. Ni ma ina nan zan yi amfani da abuna. Dogon Messi jinga garan da shi 2 months. In ya ƙare man jinga ta an bai anshi kuɗi na ba, duk mai neman ce ne mai ce ba shi kuɗi.
Gaskiya.
Yanzu misali Alasan ba yana Lagos ba?
Yana Lagos.
Na ya ce ya zo mun dambe?
A'a.
Yana da kwantarar da Aminu Goje.
Gaskiya ne.
Dogon Bakon Zayani ba yana Kano wurin ɗan Liti ba?
Yana
Na ce zo mun dambe. Ya kwantar da ɗan Liti.
Tabbas.
Sigar kokurwa shagon na dada ba suna Sokoto ba?
Suna
Na kira su mun dambe. Suna da kwantar da Tambuwal.
Gaskiya ne.
Shi Bago Alkawaji ba yana Maraba ba, yana Maraba ba?
Yana
Na ce zo mun dambe. Yana da kwantar da shi ɓanɓarewa. Can daidai su Bagon Umaru tun ga kawo suna da kwantar da Ali Zuma. To ba dalili. Ni dole ka je na haɗa na bashi kuɗi na. Sannan kuma doka ba ƙarya ba ce, kwantar ba ƙarya ba ne ba, jinga ba ƙarya ba ce ba. Duk wani ɗan dambe da ka san tsakanin Dogon Messi da Ɓam da Sango ba wanda ka dambe Maraba. Ba za su je Maraba su yi dambe ba. Amma in sun gama mana aiki na, Allah ya kiyaye hanya. Ya yi jinga da su ya ba su kuɗi kamar yadda na ba su.
Gaskiya ne.
Ya sani ni ba yaron shi ba ne ba. Kuma ba ni tsoron shi, babu mutunci tsakanina da shi. Shi ta shi tsare gidan shi in tsare gidana.
Wannan gaskiya ne.
Ba wanda zai ɗauke ni sakarai. In na ga dama yanzu ni ke da jinga da su, ina iya ɗiba su mu tafi daidai. In muka je daidai ni da kwantar da su. In na ga dama mu je Gwagwalada da su. Ni na yi jinga da su. Shi ma wasu Bago Alkawaji in ya ga dama ebe su je ko dutsen Uhudu zai kai su ya kai su man. In ya ga dama ma kai su dajin Rugu. Eh? In ya ga dama kai su Biyafara. Eh? In kuma ya ga dama kai su gidan sarkin Hilani su yi dambe. Ina ruwana ni? Babu abin da ya dame ni, ya kai su gidan sarkin Hilani. Amma ni babu abin da ya dame ni da wanda nake da kwantar da shi, wallahi ba zai da kuma ba zan bari ba. Kwantar gare ni da su, in ma ai bai ƙarfin ƙungiya haɗaɗɗiya ba. Kuma yaran nan mu mun san zaman da muke da su, kuma sun san zaman da muke da su. Kai Aliyu Ramos, bari in gaya ma wani abu. Ni zan tura mai ɗan dambe mai dambe Maraban Yanya, amma ni ke biyan ɗan damben kuɗin abinci daga nan jihar Katsina. Zai tura min kuɗin mota in ba ɗan dambe, kuɗin da zai turo ba za su isa ba, ni sai na ƙara ɗan dambe ya je wurin shi. Buhari na da rai. Eh?
Buhari shagon Yalo.
Yana da rai, ya san sanda yake turo kuɗi nan, kuɗin ba su isa sai na ƙara musu. Ƴan mage na da rai, ya san suna kuɗin ba su isa sai na ƙara musu. Dogon Isa na da rai, Sangon na da rai, Garko Dutse na da rai, Sakwara na da rai, abinda na huɗu Bahago Ramadan na da rai. A lokacin da nake bashi aran Bahago Ramadan shi tai shi mai dan baka ya kwantar da shi. In na tura su 2,000 yake ba su kuɗin abinci. Minimum cikin su na in ba su 5,000. Suna mai damba shi za su yi ma dambe, ni ka tura masu kuɗin abinci har su ƙare mai dambe ne su tau. Ganin mutunci hauka ne? To ni ba yaron shi ba ne ba, kuma ba ni tsoro ne. Sannan duk abin da yake gani in ya shirya nan ya kwana, ni na tashi na wuce nan. Amma in bai kiya shiga hidimata ba, za ta kai mu har inda ba tunani da shi. Daga ɗan dambe duk da nake da kwantarar da shi, babu alhormar da zai ce in bashi ɗan dambe in ina da kwantarar da shi, dan ba dole ba ne ba. Shi ma duk ɗan damben da yake da kwantarar da shi, in ya bashi ya zo nan Katsina, Allah ya tsine mai, Allah ya tsine ma ɗan damben, ya riƙe abin shi ba ni so. Ni ma duk wanda nake da kwantarar da shi, in ya san ina da kwantarar ɗan dambe, kada ya ƙara neman shi. Shi ta shi riƙe nashi ƴan dambe, in riƙe na ƴan dambe. In sati 3 ne da mutum, to da Allah ya bari in ya gama mana sati na 3, ya ta can ya ɗauke shi ma ya jingar shekara guda. Ɗan damben da duk da na ba kuɗi na wanda yake Katsina, ni ba zai je Maraba ba. Kuma kwangila ba ƙarya ba ce.
Sai in ya gama contract da
In ya gama kwantarar shi ma yi da shi mana. Ni ma in na nema wurin shi ya hana ni. Ba shi kenan ba. In na nema in ya ban Allah ya hana shi. In na nema alhorma duk ta duniya da duk ɓanɓarewa ma Allah ya isa. Ni ma ba ni son tashi ba ka iya ƙara neman tau.
Kuma Sangon Allah da gobe kamar yanzu yana Katsina. Sannan kuma ranar Lahadi Sangon yana da dambe nan Katsina. In kuma akwai yiwuwar za mu je match tsakanin Katsina da Daidai ko da Gwagwalada. Za mu haɗa wasa wanda za mu je tsakanin nan Katsina da Daidai da Abuja ko Katsina da Gwagwalada. Muna nan muna processes, mun fara magana da Ɗan Liti, kuma yana ƙila damben zai yi da Ɗan Liti ko zai yi da Ɓamɓari ko zai yi da Ali Zuma.
Da Ali Zuma.
Yawwa.
Ko da Ɗan Mamu.
Yawwa. Yawwa, ko da Ɗan Mamu ko da Ali Zuma za mu yi damba da guda.
Gaskiya ne.
Sannan duk ɗan damben da nake da kwangila da shi, babu shi babu zuwa Maraba. Amma in ba ni da kwangila da shi, inda duk zai je je, Allah ya tsare hanya.
Wannan gaskiya ne.
Amma maganar damben Lahadi Sangon Maraba babu, mu adda kwantar da shi. Sannan kuma mu muka kawo shi, mu muka yi jinga da shi tun yana gidansu. Dogon Messi na ba shi kuɗi cikin azumi tun sanda ba mu iya bada, tun sanda in ya buga waya ba a ɗauka, lokacin ne jinga da shi.
To a ƙarshe ciyaman, bari mu dawo nan gida jihar Katsina, duba da mun ga dai duk da yanzu ana cikin dambe ta barka da sallah ta mai girma gwamnan jihar Katsina. To ciyaman, gashi yanzu dai kaka bana ta fara. Shin me ka shirya ma 'yan kallon ka na jihar Katsina? An dai ga yanzu ka riga ka tara jigga-jigga 'yan dambe a jihar Katsina. Zan so ka ɗan gaya ma duniya cewa irin shirin da ka yi a wannan shekara.
A gaskiya wannan shekara mun shirya abu da yawa. Kaga already akwai wanda ya mana kyautar mota.
Gaskiya ne.
To amma ni ba mutumin banza ba ne. Samu da rashi na Allah ne. Tun da muka yi meeting, Mamman Bashar Ɗan Liti ya yi magana. Yana da dambe na sarkin Kano na gwamnan Kano na mota da yake.
Na gwamnan Kano. Wannan gaskiya.
Ba za mu yi deceiving ɗin Ɗan Liti ba, ba za mu ɓata mai dambe ba.
Tabbas.
Ya shi ya presenting duk ƙungiyoyi, ya ce zai yi damben gwamna, kuma mun san shi na yi.
Wannan gaskiya ne.
Idan Ɗan Liti ya ƙarƙare dambe ne na gwamna, insha Allahu za mu zo mu yi damben mu na interlocal government. Mun rubuta ma gwamnati takarda, kuma gwamnati ta ba mu approval, gwamna ya yarda, kuma an ba mu mota Elantra Hyundai. Elantra Hyundai, ka je ka buga kuɗinta, tana aika miliyan 12. Sannan akwai wanda kuma ya ce a ba mu 406.
Gaskiya ne.
To amma magana ce biyu, 406 muka samu, Elantra Hyundai muka samu, muna da ita. Wanda kowane ɗan wasa, kowace local government tun kai fara buga dambe za ta ba shi ₦100,000. Signing fee ne, ba ni na ba shi ba.
Local government.
Ƙaramar hukumar da ta ɗauke shi. Radda ka zo tun kan ka buga za su baka 100,000, ka cika form ka sa hannu.
Gaskiya ne.
Kuma idan ka ci mata, banda wannan mota da za ka ci, a ya kaka da alƙawalinka, akwai 'yan majalisar jiha zai iya ma alheri, ciyaman na local government zai ma alheri, 'yan majalisar tarayya zai ma alheri. To muna da wannan schedule ɗin, amma muna so mu ga shi Mamman Bashar Ɗan Liti da ya magana cewa yana da dambe da zai yi, mu kora tukun ya tafi. Sannan da damben mu da za mu yi zai kama final ranar sallah babba da daddare, gaban mai girma gwamnan jihar Katsina za a yi final.
Gaskiya ne. Tunda dama mota ranar da muka je ranar sallah aka ba
Gaban ku kuna shaida aka ba da mota. Kuma duk an yi magana da kwamishina na local government chieftaincy affairs, ya gaya ma kowane chairman kowace ƙaramar hukuma za ta sai ɗan wasanta.
Gaskiya ne.
Inta ni kuma ne alƙawali, ni zan sai ma Caranci 'yan wasa, ni zan sai ma Kurfi 'yan wasa, ni zan sai ma Malumfashi 'yan wasa.
Amma ciyaman, mi ya ja hankalinka kai saurin cewa zaka sai ma Caranci 'yan wasa?
Alƙawali ne a madadina, ni zan sai wa Caranci 'yan wasa saboda mai girma gwamnan jihar Katsina na wannan ƙaramar hukuma.
Gaskiya ne.
Abin da yasa kuma na ce zan sai ma Funtuwa ɗan wasa, shi ma akwai jigo mai gidana wanda asalin direba yaron mota. Abin da duk na zama ga rayuwa Allah ne sila, shi ne sila Musa Adamu Funtuwa. Shi yasa na ce zan sai ma Funtuwa 'yan wasa.
Ita kuma Kurfi fa?
Kurfi kuma abin da yasa na ce zan sai Kurfi, zan sai ma ɗan Kurfi ɗan wasa, saboda akwai iyayen gidana guda biyu, akwai Lami ɗan Katsina, akwai Honorable Aminu Balele Kurfi ɗan Arewa. Malumfashi kuma na sabata da na ce zan sai mata 'yan wasa saboda mai girma shugaban ma'aikata na gidan gwamnatin jihar Katsina, Honorable Abdulkadir Mamman Nasir Andaje. Shi yasa ne alƙawalin sayan wa'annan 'yan wasa ga waɗannan ƙananan hukumomi. Ni ne alƙawalin zan saye su.
To amma ciyaman, na je ka lissafa kowace local government, baka lissafa local government ɗin Baba Illo Kwabri ba.
A wannan ai su ciyaman musu ne za sa Illo, kaga ai yana wa'in sabuwa, shi zai sayo 'yan sabo 'yan dambe, eh.
To gaskiya ne.
Eh, to mu kuma wannan wanda zan saya da kuɗi na, ni zan ba su kuɗi su sa hannu kowa ya gani.
Gaskiya ne.
Kuma za mu yi gasa in Allah ya so yarda wadda take tamkar abin da za a yi lahiya a gama lahiya. Sannan kuma muna tare da ƙungiyoyi, kuma muna haɗe da ƙungiyoyi, amma banda mutum guda da ka neman ya kawo abin da zai watsa ƙungiyar nan. Sannan duk wanda ke neman ya banɗare ma ƙungiyar nan ko ya watsa ta dan sanadiyya ko ya haɗa kawunan mu, Ya sa a yi faɗa da wani da wani, Allah ka tona asirin shi ka hishe shi cikin mu.
Amin.
Amma ba za mu cika da magana ba. Abinda dai ka ji mun gaya maka shine gaskiyar magana. Duk ɗan damben da nake da kwantar da shi ba zai je Maraba ya dambe ba. Amma in shi na da nashi da kwantar da ɗan dambe, Allah tsare hanya. Shi ma in yana da kwantar da ɗan dambe, in shi kaɗai zai zo Katsina ta cika ba ni so. Shi riƙe nashi 'yan dambe, in riƙe nawa 'yan dambe.
A ƙarshe me za ka rage mana shi, Ciyaman?
Ba ni buƙatar wani mu'amala da shi. To na ƙarshe, Allah ina miƙa godiya ta ga ɗaukacin al'umma na cikin ƙasa da kuma na duniya baki ɗaya. Ina kuma kowa fata alkhairi da kyakkyawan zato. Ubangiji Allah ya ba mu zaman lafiya. Ko muna ga 'yan dambe gobe akwai, muna ga 'yan kallo akwai dambe tsakanin Dogon Messi da Bahagon Alkansila. Sannan insha Allah Sangon zai shigo kuma yana nan, za mu zo mu dasa daga inda muka tsaya, za a ci gaba da gudanar da
Ai sarki ka tara Bahagon Alkansila biyu, ka bambance don duniya ta tabbatar da
Bahagon Alkansila ɗan bangi babba.
Sarkin dambe na jihar Katsina wanda ya ci takobi.
Sarkin dambe na Lamiɗan Katsina na farko na jihar Katsina shi ne zai dambe da Dogon Messi.
Tunda ai kaga biyu ke Ba sheri maganin Katsina ba kenan.
Shi kuma Shaidi maganin Katsina na Alhaji Nasir Ɗanjega, shi ma yana nan muna tare da shi.
Gaskiya ne.
Kuma insha Allah muna tallata ma Raben Manya gidan dambe ne wanda zai fara dambe a Akure insha Allah zuwa ranar Laraba. Saboda mu muna tare da kowane ƙungiya wanda ya kasan gaskiya, sannan zahin nema ba zai kawo samu ba.
Wannan gaskiya ne.
Sannan a ringa gode Allah, a sa wadata zuci a rayuwa.
Gaskiya ne.
Kuma Ubangiji Allah ka sa mu gina da halak.
Amin.
Abinda duk muke, Allah ka sa 'ya'yanmu idan suka zo za su yi ba damu damu ba.
Gaskiya.
Ubangiji Allah kar ka ba mu ikon lalata 'ya'yan al'umma. Ina muku fata alkhairi da kyakkyawan zato.
Mun gode.